Yawwa, yadda mutum zai ga product bayan ya yi recharging shine, idan mutum ya zo nan guraren, kun ga idan ya kai register ya buɗe maka nan guraren, to inda za ka taɓa, za ka zo ka taɓa mene? Product. Ga product nan, sai ka zo ka taɓa product. Idan mutum ya taɓa product zai jira. Gashi nan mun taɓa product. Yawwa, zai buɗe muku nan guraren. Kun ga a cikin product in ka saka dubu, gashi nan akwai na 8,000, kwana 45 za ka riƙa samun 448. Kwana nawa? Za a baka 20,000 a wannan kwana 45, za ka samu 20,000 a kan 8,000 ɗin nan. Sannan kuma idan ka zo, gashi nan duka nan za ka dudduba duka da adadin kwanakin da zai yi da kuma adadin abin da za ka riƙa samu da kuma mene kuɗin da za ka abin nan. So nan ma in ka taɓa nan guraren wani product ɗin ne. Su masu ƙananan product kenan za su zo su taɓa nan guraren, su kuma ga na 2,900. In ka turo 2,900 nan za ka zo ka taɓa purchase ɗin nan sai ka yi. In ka turo 7,800 da ɗari tara nan za ka zo ka taɓa nan gurin. In ka turo 16,000 nan za ka zo ka taɓa. To yanda za ka yi ka zo ka turo kuɗin shine, na farko dai idan ka riga ka shigo, sai ka zo ka taɓa me ɗin nan. Idan ka taɓa me, to za ka zo nan ƙasa ga recharge nan, sai mutum ya zo ya taɓa recharge. Idan mutum ya taɓa recharge haka, to zai jira ya buɗe. Nan guraren za ka sa amount ɗin. Already ka riga ka ga product, ka ga ko nawa nawa da nawa ne. To mafi ƙaranci dama na gaya muku 2,900 ne, sai ka sa 2900. In ka sa 2900 a can sama, sai ka zo ka kawai ka taɓa nan guraren recharge ɗin nan. Kana taɓa recharge ɗin nan haka, to za ka jira shi ya buɗe. So za ka jira sai ya buɗe mana. So bayan ya buɗe mana guri kamar haka, zai ce mu ɗauki account number. Zai ce mu ɗauki account number. Idan muka za mu ɗauki account number, za mu yi copying account number, gashi nan. Idan muka yi copying account number muka je bankin mu muka sa, sai mu dawo mu copy wannan narration ɗin shi ma, wannan gashi nan narration ne, sai mu kwafe shi, sai mu tafi cikin application ɗin, akwai gurin da ake rubuta narration, sai ka yi typing ɗin narration ɗin. Sannan sai ka rubuta amount ɗin kuɗin da za ka tura, kawai sai ka tura. Idan ka tura can suka ce maka successfully, ga time nan yana reading, kar ku manta. Idan can ya ce maka successfully, sai ka zo ka taɓa mene? Sai ka zo ka taɓa have the payment ɗin nan. Kun gane ko? Sai ka zo kawai ka taɓa shi. Kana taɓa shi nan guraren shikenan, zai ce maka account ɗinka yana confirmation, yana under review kenan. Kun gane ko? Wani lokaci idan ka taɓa ma zai ce ka rubuta sunan da mai account ɗin, sai ka rubuta sunan account ɗin, ma'ana sunan da ke kan account ɗin. Idan Hassan Ibrahim ne, sai ka ga sun baka first name da second name, sai ka sa Hassan, second name sai ka sa Ibrahim. Kun gane ko? So abin da yake faruwa kenan. Kana yin wannan shikenan, kuɗinka za ka ga, za ka yi back, za ka ga kuɗinka mene ya dawo nan guraren, za ka gan shi kuɗinka a nan a recharge za ka gan shi. To in ka kuɗinka a recharge, sai ka zo ka taɓa product, sai ka zo ka taɓa product. Kana taɓa product shikenan, sai ka jira. Idan 29 ka turo, ka ga wannan account ɗin 29 ya turo. To abin da zai kawai zai zo zai taɓa mene? Kamar yadda na faɗa, zai zo zai taɓa product. Ga product nan, mutum zai taɓa product. To in ka taɓa product sai ka zo in 29 ne, sai ka zo ka taɓa nan, nan ne gurin 29, ga su nan H service ɗin nan, sai kawai ka zo ka taɓa buy. Kana taɓa buy zai ce maka success, shikenan ka riga ka saya, ba abin da zaka sake yi. Hanyar da zaka bi ka adding ɗin bankin ka account ɗinka kuma, so zaka dawo, kun gane ko? In zaka sa account ɗin withdraw, zaka saita account ɗinka na withdraw, kun gane ko? Zaka dawo ka taɓa my, ka zo ka taɓa my, ga bank account nan, ga bank account. Kun ga nan za ku sauke application, in za ku sauke application ɗin ga ta yadda za ku bi ku sauke application. Ga bank account number, sai ka taɓa bank account number, ga shi nan. Za ka taɓa shi. Okay, so za mu ɗan jira kaɗan. Na ɗan yi mistake. So za ka zo ka taɓa bank account number. Gashi nan na taɓa bank account number. To nan guraren za ku ga account number wayanku. Nan guraren sai ku sa sunan banki, sunan da ke kan bankin ka. Misali zan sa Hassan Ibrahim, nan kuma sai in saka mene? Account number, bari mu ce Kuda Bank. Gashi nan zan zo nan guraren zan zaɓi Kuda, Allah ya sa akwai Kuda. So bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Lallai nan ina ganin kamar babu Kuda. United States babu Kuda, kun gane ko? To sai mu ce bari mu ce UBA, kun gane ko? Bari mu ce UBA, United Bank for Africa, kun gane ko? Sai mu saka UBA, kun gane ko? So idan mutum ya sa UBA, to nan guraren ma bari mu canza sunan nan, kun gane? Mu sa Maryam Nuhu, kun gane ko? To idan mutum ya sa suna kamar haka, to nan sai ya je ya sa account number, kun gane ko? Sai ka sa account number. Kana ga sa account number nan, sai ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm a nan, kun gane? A zaka taɓa, zaka danna wannan send OTP ɗin nan. Kana taɓa send OTP ɗin, za su baka OTP. Suna baka OTP, zaka zo zaka sa OTP a nan guraren, ƙwara shida ne zaka sa su a nan. Idan ka sa su a nan guraren nan, kun gane ko? A zaka sa su a nan guraren, OTP ɗin zaka sa shi a nan, tunda ka taɓa send zaka sa su a nan. Kar ku manta nan account number ne zamu sa. Muna sa OTP a nan, sai mu taɓa confirm. Muna taɓa confirm, shikenan, mun yi seta withdraw account ɗinmu a nan, kun gane ko? Wannan ba mu tashi setawa ba ne, shi yasa ba mu seta ba yanzu. To muna yin haka, shikenan. Kawai abin da zamu yi, da mun tashi withdraw, kawai zamu zo mu taɓa withdraw nan guraren. Kana taɓa withdraw, zai kai ka, ba za ka ga wannan ba, zai ce kawai ka sa amount ɗin da za ka yi withdraw ɗin, kawai kai typing. Kana sa amount ɗin, kawai ka taɓa withdraw, shikenan, success. Withdraw, tsarin withdraw, idan ka yi withdraw yau, to ba zai sauka ba sai gobe. In ƙarfe 11n dare ka yi withdraw, to gobe da safe za ka ga kuɗinka. Su ba 24 hours ba ne, kawai kwana suke amfani da shi, kun gane ko? So wannan shine hanya mafi sauƙi. Kar ku manta, idan kun tashi rijista, ana baka link, ka taɓa link ɗin ya buɗe maka, zaka sa number wayanka ne, zaka cire zeron farko, sannan sai kai creating password, ka sake creating password. Kawai sai ka zo ka taɓa OTP, za a tura maka OTP, sai ka kwafi OTP ka zo ka sa, sai kawai ka taɓa confirm register, shikenan. Ka riga ka gama register, zai shigo da kai nan guraren. Kuma wannan tsarin tsari ne mai kyau, tsari ne wanda duk mutumin da Allah ya sa ya samu, to sai ya ƙoƙari da ya kuɗin shi ya kai 600, ya yi withdraw ɗin kayan shi, kuma lafiya lau. Kamfani ne legit one, insha Allahu rabbi, wanda za mu daɗe muna amfana tare. To Allah ya bamu sa'a. HJ Farm alkhairi ne. Zan aje bidiyon, zan kuma aje link, wanda ke buƙata su yi register, sai deposit iya iyawar shi. So Allah ya datar da mu baki ɗaya, amin summa amin, mu huta lafiya.